وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammaci na Lahadi wanda ya zo 21 ga watan Shawwal, hijira 1446, wanda ya zo 18 ko 19?
20.
Ok, 20 ga watan 4, 2025. Allah cikin ikonsa ya kaddara zuwan mu wannan yanki na ƙasar Turai, kuma a wannan ƙasa ta Germany, a wannan yanki na Hamburg, ƙarƙashin jagoranci na shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau, da kuma sakatare general na wannan ƙungiya, Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, da kuma wanda ya jagoranci mu muka taho daga Kano muka taso, shine Profesa Isa Yalwa, da kuma dattijan matashin malamin nan, Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum.
Baka bani sadaka. Allahu akbar. Allahu akbar.
Da kuma ni ɗan rakiyarsu mai riƙe musu jaka, Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa daga hukumar Hisba. Gaskiya na yi farin ciki mai yawa, kuma na ji daɗi, kuma ina cewa Allah alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gaskiya da ɗauka da na ga yadda iyalanku da 'ya'yanku da kuke, sai ka ce muna tsakiyar birnin Kano a ƙofar gidan sarkin Kano.
Allahu akbar.
Ga mata a nitse, ga yara sun sha mana karatun Ƙur'ani, ga sarakuna, ga malamai, ga dattijai, ga matasa, ga shugabanni, ga wannan baturen da ya zai mana abin nan, ga Sheikh da ya zo ya gabatar mana da wa'azi, ga kuma Malam Bature. Gaskiya Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ma waɗannan matan naku albarka. Allah ya ma waɗannan 'ya'yan naku albarka.
Amin.
Gaskiya kun fidda mu kunya sosai, kuma alhamdulillah muna fata Allah ya tabbatar da mu da ku akan haka. Wato kafin na shiga wannan ɓangaren, zan karanta mana wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji yadda musulunci ya shigo Turai. Imam Bukhari ya rawaito hadisi wanda hadisin ko na biyu ko na uku ne a cikin Sahihul Bukhari. Lokacin da aka yi sulhu Hudaybiyya, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi amfani da wannan dama ya rubuta wa manyan sarakunan duniya yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Daga cikin dauloli fitattu masu ƙarfi akwai daular Rum, wanda headquarter ta take Italy, amma ƙarfin mulkinta ya kai har Sham da Kudus yana ƙarƙashin wannan mulki. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauki wasiƙa ya rubuta: "Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin Rasulillah
sallallahu alaihi wasallam
ila azimin Rum." Kula, ila azimin Rum, zuwa ga mai girma sarkin Romawa. "Aslim taslam, yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in abait fa inna ma alayka ithmul risiyin." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan wasiƙa ce daga Muhammadu manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam
zuwa ga sarkin Rumawa, mai girma sarkin Rum. Ina kiranka ka musulunta domin ka kuɓuta. Idan ka ƙi musulunta, nauyin duk wanda suka ɓata na talakawanka suna kanka, rana kiyama kai Allah zai kama.
Wannan wasiƙa da Annabi alaihi salatu wassalam ya turo sai ta dace lokacin Rum yana rangadi, ya je Iliya, wato ya je Kudus. Sai aka danka masa wannan wasiƙa, aka ce ga wasiƙa daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a baka. Da ya karɓi wannan wasiƙa ya karanta, ko aka karanta aka fassara masa, sai yake neman ya san al'ada da zamantakewa ta shi wannan wanda ya aiko masa da wasiƙar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka dace lokacin kuma Abu Sufyan ɗan kasuwa ne, yana jawo Qurayshawa suna zuwa yankin Sham har cikin Turai, suna kiransu Banu Asfar, Banu Asfar, suna zuwa yaɗa yin kasuwanci. Sai sarkin Rum ya ce a bincika man cikin 'yan kasuwa da suka zo daga yankin Larabawa, wane ne ya san wannan mutumin da ya aiko min da wasiƙa? Da aka zo kasuwa aka shelanta, a cikin 'yan kasuwan nan wane ne Balarabe a nan? Sai Abu Sufiyan ya daga hannu. To a cikin ku Larabawan wane ne ya fi kusanci da wanda ya zo ya ce shi annabi ne Allah ya aiko shi? Ya ce ni ne. Suka ce to ku zo, ana kiran ku fada. Sai 'yan Larabawan na 'yan kasuwa ƙarƙashin jagorancin Abu Sufiyan sai suka taho fada, suka zo suka yi gaisuwa a gaban sarkin Rum. Sai ce musu, wane nan ku ya fi nasaba da kusanci da wanda ya aiko min wannan wasiƙa yana kira ta zuwa ga musulunci? Abu Sufyan ya ce ni ne, kuma haka ne, domin Abu Sufyan ɗan Harb, Harb ɗan Umayya, Umayya ɗan Abdushams, Abdushams ɗan Abdumanaf, Muhammad ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Abdulmuttalib, Abdulmuttalib ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdumanaf. Da aka da Naufal da Abdul Uzza da Abdushams da Hashim duka ‘'ya'yan Abdumanaf ne. Don haka nasabarsu ɗaya ce, shi ya kuwa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Isa ake kiran Banu Hashim Banu Umayya. Sai ce to kai matso gaba ka tsaya a nan, ku kuma ku tsaya a bayansa, yadda baya ganin ku, ni kuna gani na, shi yana gani na, amma shi baya ganin ku, ku kuna ganin sa. Zan masa tambayoyi, idan ya mun ƙarya ku girgiza kai ku ce ƙarya yake yi. Abu Sufyan ya ce da na shirya, saboda lokacin muna gaba mai tsanani, ban karɓi addinin musulunci ba, in samu in soke shi a wajen wannan sarkin, amma sai na ji tsoro, na ji kunyar ka a gane na yi ƙarya. Sai Abu Sufyan ya tsaya, sai suka tsaya a bayansa. Sai ya ce wannan zan muku tambaya a kansa, ga tambayoyin da zan maka, ko kuma in yayi ƙarya ba zai gane kun girgiza kai ba, ku nuna mun ƙarya yi. Sai ya fara tambayoyinsa da cewa shi wannan annabin da aka turo muku ya nasabarsa take? Sai ce nasabarsa tana da ƙarfi, ɗan manyan mutane ne, ɗan babban gida ne. Sai ce a cikin danginsa akwai wanda ya taɓa neman sarauta ko mulki? Suka ce a cikin danginsa ko iyayensa akwai wani sarki mai sarauta? Ya ce a. Ya ce suwa suka fi binsa, talakawa ko masu mulki? Sai ce talakawa. Sai ce idan sun bi shi suna yin ridda su bar addinin su bashi? Ya ce ba sa yi. Sai ce ƙaruwa suke yi ko raguwa suke yi? Ya ce ƙaruwa suke yi. Ƙaruwa suke ko raguwa suke? Ya ce ƙaruwa suke yi. Ya ce kuna yaƙi tsakaninku da shi? Ya ce muna yi. Ya ce ya yaƙi yake tsakaninku? Suka ce kamar jan guga ne, wata ran ya nasara, wata ran mai nasara. Ya ce kuna tuhumarsa da ƙarya? Ya ce a'a. Ya taɓa yin yaudara? Ya ce a'a. Amma tsakaninmu da shi yanzu akwai alkawari, ban sani ba zai cika ko ba zai cika ba. Ya ce a nan na samu ƙofa. Kuna tuhumarsa da cin amana? Ya ce a'a. Sai ce to Da ina yake kiran ku ku zo? Sai ya ce, ce mana yake mu bauta wa Allah, kan mu haɗa shi da abokin tarayya, mu yi sallah, mu yi zumunta, mu kame, mu cika alkawari. Sai ya ce, to bari ka ji amsan tambayoyin da ne maka. Da yi maka tambaya ta farko, tambaya 11 ce. Ya ce, na maka tambaya ta farko, wannan annabin naku daga ina ya fito? Kace daga babban gida. Yace duka annabawa daga cikin manyan gidaje ake turo su. Na maka tambaya ta biyu cewa akwai wani da ya taɓa da'awar annabta a cikin danginsa? Kace a'a. Yace to da wani yana da'awar sai mu ɗauka shi ma jiya ana yi ya koya yake yi. Sannan na tambaye ka, akwai wani sarki mai sarauta a cikin danginsa? Kace a'a. Da sai ce watakila yana so ya gaji sarauta babansa ne fake da annabta. Ice na tambaye ka, talakawa ke binsa ko masu mulki? Kace talakawa. Ice to su ne mabiyan annabawa, in annabi ya zo talakawa ke fara binsa. Sai ce na tambaye ka, ƙaruwa suke yi ko raguwa suke yi? Ka ce mun ƙaruwa suke yi. Ce to aka abin kirki da kaɗan kaɗan yake farawa sai ya dinga burin ƙasa. Na tambaye ka, suna fita? In sun shigo suna fita? Ka ce ba sa fita. Ce to haka imani yake, yana ratsa ka kaɗan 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 har ya shige ka, sai ka ji baka sha'awar komawa da baya. Yace na tambaye ka game da shin kuna tuhumarsa da ƙarya? Ka ce a'a. Yace to ba wanda zai ƙi wa mutane ƙarya kuma ya zo yi wa Allah. Na tambaye ka, ya yaƙi yake tsakaninku da shi? Kace wata ran yayi nasara, wata ran mai nasara. Yace to haka haka gaskiya take. Wa tilkal ayyam
نداولها بين الناس.
Yace na tambaye ka game da yana yaudara? Kace baya yaudara. Yace to haka nan annabawa ba sa yaudara. Yace sannan na tambaye ka, me yake kiran ku zuwa gare shi? Kace tauhidi, bautawa Allah shi kadai, kar ku haɗa shi da abokin tarayya. Yana kiran ku da ku yi sallah, yana kiran ku da ku sada zumunta, yana kiran ku da ku yi gaskiya, yana kiran ku da ku kame, yana kiran ku da ku cika alkawari. To wannan shine wa'azin annabawa. Sai ya ce masa, idan abin da ka gaya min gaskiya ne, ƙarƙashin kafan nan tawa da nake tsaye wata ran sai an zo an yi musulunci a gurin.
Allahu akbar.
Kun ji tarihin shigowar musulunci Rum. Annabi sai da ya aiko wasiƙa zuwa ga Italy yana kiran Turawa su zo su shiga addinin musulunci tun ba a yi hijira, tun bayan hijira, wato bayan lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. A cikin wannan kissa akwai darasi guda uku.
Na'am.
Na farko, Abu Sufyan lokacin da ya bada wannan amsa yana ba maguji, bai musulunta ba, amma yana jin tsoron a same shi da ƙarya, yana kiyaye mutuncinsa da kai ya ƙarya, kuma yana jin kai wa maƙiyinsa ƙarya. Yau daga cikin abin da mutane suke ko kaka kai saɓani da su, sai su je su shirya maka ƙarya, su ci maka mutunci, su yi maka sharri, su yi maka ƙage. Za ku gane amfanin shimfiɗar da wannan hadisi kafin mu shiga social media. Sannan na biyu, sarkin Rum a matsayinsa na wanda bai karɓi addinin musulunci ba, amma ya girmama saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi amfani da basirarsa ta sarakuna wajen gane abin da ya kamata a yi. Sannan abu na uku shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kalmar azim, shine girmama mutum ko da ba addinin ku ɗaya ba. Kalmar azim sifa ce babba, amma saboda a karanta wasiƙarsa a girmama ta, ce ila azimin Rum, zuwa ga mai girma sarkin Rum. Kaga ya mutunta sarkin, ya darajta shi. Wannan shine a taƙaice shigowar musulunci zuwa ƙasar Turai. Kuma sarkin Rum ya faɗa da kansa cewa sai an zo har cikin Turai an yi sallah. Yau gashi an yi sallah har an kafa Sautu Sunna a ƙasashen Turai.
Allahu akbar.
Wannan alkawari ya tabbata. Social media.
To.
Tana da yawa, shafuka ne tattare da yawa, sun ma kai ɗaruruwa yanzu. Amma wanda suka fi tasiri a duniya akwai Twitter, akwai Instagram, akwai Facebook, akwai X. X shine Instagram ɗin ko? Akwai kuma Facebook, waɗanda in ka duba yanzu kai searching a Google za ka ga kowanne yanzu sun haura 1 billion to 3 billion to 7 billion. Wato mutanen duniya 8.2 billion ne, amma waɗanda suke amfani da social media na wani shafi ɗaya sun kai 7.2 billion. Wato kusan duk duniya ta hau social media kenan, wanda ke nufin cewa kowa yanzu a duniya waɗanda ba su amfani da social media su ne waɗanda ba su kai su hau ba. Amma samari da 'yan mata su ne kaso 85 da suke amfani da social media a duniya. Sannan social media abin da ke kai mutane abu shida ne. Na farko, ɓangaren wasanni. Wasu na shiga social media ne domin wasanni. Wasannin nan ya haɗa da bal da kokawa da dambe da sauran duk dai abin da ya shafi wasa. Abin da yake kai shi kenan, yanzu wani kulab ne sabo, wani kulab ne tsoho, wani dan wasa ne, yaushe aka yi bal, yaushe aka yi match, yaushe aka yi dambe, yaushe aka yi wrestling, yaushe aka yi kokawa, yaushe aka yi kaza. Bangaren wasanni shine unguwar da ke shigar da shi cikin social media. So shi in ba wasa da sauran wasanni ba, ba abin da ke shigar da shi. Haka group ɗinsa da unguwarsa da tasharsa shine harkar wasanni. Na biyu, waɗanda harkar fina-finai ke shigar da su social media. Abin da ke kai social media ko YouTube ko ma ina ne shine ya je ya ga fim ɗin India ko fim ɗin America ko fim ɗin China ko local film ko kuma international ko national ko sauran abubuwa, action film, American film, Indian film da Nigerian film, Ghanaian film, wane ne films. Shi dai harkar films tana burge shi. So da haka in ya ma sa data ya shiga cikin social media, abin da ya je kallo, ya je kallon fina-finai. Na uku, waɗanda political abubuwa ke ɗaukar su, harkar siyasa, ko ta duniya ko ta ƙasarsa ko ta jiharsa ko ta yankinsa. Shi dai harkar siyasa, wani shugaba ya hau, wani shugaba ya sauka, yaushe za a yi shugabanci, yaushe za a yi zaɓe, menene ya faru a can, me ya faru a can. Harkar mulki da harkar siyasa ita take shigar da shi social media, abin da ke kai shi. Na huɗu, waɗanda harkar ilimi ke kai su social media. Shi abin da ya kai shi harkar ilimi, sawa'un ilimi ne na addini ko ilimi ne na zamani ko bincike ko duk wani abu da ya shafi harkar ilimi. Yaushe shakkurumtun likitan zuciya, wace sabuwar laccaye, profesa, wace sabuwar laccaye, Shek Kabiru Gombe, wace sabuwar laccaye, Shek Bala Lau shugaba, wace sabuwar lacca aka. Shi ne karatu, shi ne ilimi, abin da ke shigar da shi social media kenan. Na shida, waɗanda social media take shigar da su ɓangaren abin da ya shafi ta'addanci. Ɓangaren ta'addanci, masu amfani da shi ma akan dukiyar mutane ko akan mutuncin mutane ko kuma akan rayukan mutane. Yan ta'adda kenan, a zagi wannan, a ci mutuncin wancan, a wulaƙanta wancan, a yi wancan ƙage, a yi wancan sharri, a bata ma wancan suna. Su abin da ke shigar da su social media kenan. Sannan ɓangare na shida shine ɓangaren kasuwanci. Su 'yan kasuwa ne, business suke yi, internet business. Me za a siya, me za a siyar, ina sababbin kadarori, a ina ake kasuwanci, a ina ake kaza, a ina ake kaza. Waɗannan su ne manya-manyan rukunan abin da ya fi shigar da mutane social media guda shida.
Kasan ban yi dokan kola.
A cikin social media akwai abubuwa guda huɗu da ya zama shi ne mafi sharrin abin da ke cikin social media. Kafin mu faɗi amfanin guda shida. A cikin littafin Dr. Ibrahim Sakran, Majarayat, wannan littafin duk mai da'awa ya kamata ya karanta shi. Littafi ne bai wuce shafi 400 da 'yan kai ba. Wannan malamin ya magana akan yadda harkar social media ta kawo matsaloli akan kiyaye abubuwan nan guda biyar da addini ya ce a kiyaye. Na ɗaya, addini. Wasu na amfani da social media su zagi addini, su ɓata addini. Wasu na zagin Allah ma, wasu zagi annabi, wasu zagi malamai, Wasu zagi sarakuna, wasu zagi shugabanni, wato dai ɓatanci da duk wani abu mai daraja. Ana sannan kafin nan da shekara ta 2030 a sauke darajarsa. Shi yasa na ga jawabin da Sheikh Bala Lau, muna goyon baya shugaba, Allah saka ma da alheri, da ECOWAS suka wai wata ƙungiya ta kai musu ƙara cewa a cikin dokokin da aka yi na 2000 wanda muka yi na shari'a musulunci a jihar Kano, cewa duk wanda aka kama shi da laifi aka kai shi gaban kotu ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hukuncinsa a kashe shi. Sannan na biyu, a cikin penal code, duk mutumin da ya ci mutuncin addini, sawa'un addini na koda na kiristanci ne, kamar ya zagi Annabi Isa ko Maryam, ko ya zagi Annabi Musa ko Attaura ko Injila, hukuncin su ɗaya da wanda ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma za a yi hukunta shi. Sai suka ce wannan shashi guda biyu ya ci karo da 'yancin ɗan adam, ya ci karo da freedom of speech. A ba mutane dama, a gurinsu ba wani abu mai daraja, ba wani mutum da ya kamata wai a ware shi a duniya daga cikin mutane a ce wai wannan wanda ya zage shi a kashe shi, wai wannan ya yi zafi. Saboda suke neman gwamnatin jihar Kano ta janye wannan doka, ta ba da dama ga masu zagin Annabi su zage shi. Sheikh Bala Lau da sunan mu baki ɗaya ya ba da sanarwa cewa mu Ahlus Sunna na Najeriya da na Europe da na duk duniya muna goyon bayan a ci gaba da kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a yi watsi, a yi tir, a yi Allah wadai da abin da wancan kotu ta ECOWAS ta yanke hukunci a kai game da cewa sai an cire dokar da take kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Kano ko kuma a Najeriya. Sannan kuma ba ma goyon, muna ƙarfafa gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisa da su ci gaba da zama akan wannan doka, kuma za mu ci gaba da goya musu baya. Wannan jawabi ya zo daidai kan gaba, ko mun yi marhaban da shi, ko muna godiya da shugaba da ya wannan jawabin da sunan. To kun ga wannan yana cikin abin da ake so amfani da social media. Kuma ta kwanan nan wani yaro yana ƙasar China, yana ta zagin 'yan siyasa, ya ce ya kunci ko kaza, ya kunci ko kaza, ya kunci ko kaza. Sai kuma ake ga ai lokaci yayi da za a fara taɓa mutuncin malamai. Sai ya zo ya faɗi maganganu marasa hujja, marasa dalili, marasa ƙarko, marasa kyau ga shugaba Sheikh Bala Lau. Tun da na ji wannan na ce to wannan abu ƙarshen sa ya zo.
Insha Allah.
Dan duk sanda mutane za su zo su dinga ƙoƙari sai sun ci mutuncin malamai. Malaman nan fa ba fa ma'asumai ba ne. Malaman nan fa ba mala'iku ba ne. Masu karantar da sunna ne. Masu karantarwa ne, masu wa'azi ne, masu san ai alkhairi ne. Kai ko kuskure malami ne ya kamata ka roƙa masa gafaran Allah, ka nema masa afuwa. Kai ko ja aka yi wato kuɗin wani ya faɗa hannun Sheikh Kabiru Gombe ko Sheikh Guruntum ko Profesa ko Aminu Daurawa, ya kamata mai kuɗi kuɗi mu biya mutumin nan don mu kare mutuncin malami. Balle babu wani abu na hujja, na dalili, na ƙarara. Shin ko da a ce Sheikh Bala Lau yana da akawun 100 bai kare dokar Najeriya ba, me amfani a wannan? Shin ko da an ɗauki kwangila, akwai karuwa da aka bata kwangila ta 1 biliyan. Akwai abin da nake nema a wani ofis, wani ya ce min, "Malam, kaka sha wahala, zan haɗa ka da karuwa mai wannan ofis ɗin, za ta yi masa magana, za a kawo abu." Karuwai da 'yan daudu, kwangilar da ake ba su na biliyoyin kuɗi ba a ba malamai irin wannan. Wani Kirista da suka zo Kano sai ce da Allah yana son ya zo ya gaishe da Malam Daura, yana jin wa'azi na, Kirista ne. Sai ya zo ya dace ran Juma'a a masallacin Ansaru Sunna. Sai ya zo ya ga an cika, an cika, da kyar ya shigo, aka shigo da shi, aka ajiye shi a ofis. Sai da muka gama sallar Juma'a sannan muka gaisa da shi. Sai ce, "This all these people is your customer." Na ce, "No, it's not my customer." Ya ce, "How much they pay? How much they pay?" Na ce, "It's free of charge." Ya ce, "Lecture da sallar da karatun da don't pay anything." Na ce, "Don't pay anything. It's free of charge." "Free of charge?" Ya ce, yes. Ya ce ai shi ya samu irin wannan a cocinsa. Wace wallahi da yanzu yana da jirgin sama.
Yana mamaki, duk arewacin Najeriya babu malami ko na sunna ko na ɗariƙa da ya mallaki jirgin sama ƙwaya ɗaya. Yace amma a kudu akwai manya-manyan cocin da wani yana bayan yana da private jet mai zama a airport, kuma yana da helicopter da ke ɗauko shi zo ya ajiye shi akan cocin da za a yi. Ya san manya-manyan hotels da mallakin coci-coci ne. Ya san manyan jami'o'i da coci ce ta mallaki jami'o'in. Wanda daga cikin manyan ƙasar ma Najeriya ke ce mu akwai wata makaranta, abin nan ce, medical school ce, amma ba a ba wa mutum admission idan musulmi ne, kuma a Najeriya take. Ya ce sai suka aiko masa irin complimentary ɗin nan, suka aiko masa ya kawo mutum biyu. Da ya kai 'ya'yan musulmi, sai suka soke, suka ce Kirista suke so ya kawo. Medical school ce mai kyau ce, amma mallakin wani coci ce take ba wa mutane ilimin likitanci, amma ba ta ba musulmi. Wai akan wai miliyan nawa ne ma ke? Ha, Sheikh Bala Lau, kai ka san arzikin da Allah ya masa. Dan ba ma fitowa ne harkar kasuwanci da kun sha mamaki. Yanzu muke magana da Sheikh Guruntu, ya ce ni harkar gas nake yi. Gas nake, kuma so nake in zama babban ɗan kasuwa ko babban malami. Saboda mu zama muna da kuɗi, mun fi ƙarfin nan gaban ana wa'azi a zo ana ɗaga hula. Ana wa'azi ana ɗaga hula. Addinin Musulunci ya fi ƙarfin haka. Kamata a ce kowa a nan ya ba da a bashi account. A rubutu da shi ya faɗi nawa zai dinga bayarwa duk wata a cikin kuɗin ka, ba san daga hula an ce jama'a manzon da zai haɓa. Musulunci da hula za a nema masa taimakon gudanar da shi. So muna muku addu'a wasu su arziki a cikin su yi kuɗi. Wata ran a ce da jirgin mu za mu taso tun daga Najeriya mu zo mu sauka a nan da private jet, an sa Sunna, Sautin Sunna private jet. Wallahi, da mutane sun raina malamai, suna raina malamai. Abdurrahman bin Auf, kudinsa, kuɗi da arzikin da Allah ya masa, sai da aka kai da gatari ake saran gwal. Az-Zubair bin Al-Awwam yana na cikin Sahih Bukhari, yana cikin mutum 10 da aka musu alƙawarin aljanna. Amma Abdurrahman bin Auf, matarsa, yana da mata huɗu, ya rasu. Kafin a raba gado ya ce a ɗauke 1 bisa 4 a bawa jikokinsa, ayan Abdullahi bin Zubair. Sai kuma ya ce matansa su kuma za a ba su 1 over 8 na abin da ya mallaka. Kowace sai da ta samu alf alf wa mi'atin alf dinar, alf alf dinar, 1 million dinar wa mi'atin alf, da kuma 200,000. Kowane dinare 1,000, dinare 1,000 a canjin kuɗinmu na Najeriya kan yi miliyan 200 ne. To sai zama 200,000 da miliyan 1 kowace ta samu. In ka sa miliyan 4 da 800,000, shine 1 over 8 na yawan dukiyar da Abdullahi bin Abu Zubair bin Awwam ya bari, kuma yana da certificate ɗin aljanna kafin ya rasu. Dole a yi arziki. Ina kuɗin da Allah ke cewa fito a yi aiki? Sai mun nemi kuɗi. So da haka nan gaba an daina yawon sadaka. Addu'a muke Allah ya ƙaro wa wannan tafiyar tamu ta sunna arziki, ya ƙaro mata wadata, ya zama nan gaba sai mun yi zagaye ba, jirgi za a ɗauko tun daga Najeriya, ku ce mana ga sunna daga Europe ya zo, da kun tura mana private jet ya ɗauko mu daga Najeriya zai sauke mana, zuwa ya wa'azi a koma. Muna fata za a kai wannan lokaci insha Allah. Saboda haka, ayayi. أعوذ بالله. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Takbir! An kashe.